الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin hadisin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam na babban littafi Muwatta ta Imamu Darul Hijra, Imamu Malik dan Anas, Allah ya kara masa yarda. A yau Lahadi 24 ga watan Rajab, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce ta yi daidai da 31 ga watan uku ta miladiya 2019, muke ci gaba da wannan karatu. Yau za mu tashi babi na 11, babu rukhsati fil murur bayna yaday musalli. Wannan babi Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ya kulla babi. Jiya Imam Malik ya ce mana babu fi tashaddud fi babu tashdid fi an yamurra ahadun bayna yaday musalli, babu tsanantawa ga wanda yake ratsa sallah. To yau kuma babu rahusa ga wanda zai iya ƙetare sallah, wanda zai wuce gaban mai sallah. Ina ba ta fahimta. Kaga can baya babin an ce fi tashdid, wajen tsanantawa ga wanda yake mai sallah shi kaɗai ne a ƙetara mishi sallah, ko kuma limamin da yake sallah a zuwa ƙetara masa sallah. To kaga ai ba ai magana akan mamu ba ko wanda ke bin liman. To yanzu da wannan babi na Imam Malik za a yi magana mene hukuncin kai kuma da kake mamu ne mai bin liman sallah. To yaya hukunci kana bin liman sallah a ƙetara maka sallah? Shi ne wa'incan dai guda biyu mun riga mun tabbatar ma shari'a ya haramta shi. To yanzu kuma muna neman hukunci ne ga mace ce ko namiji ne yake bin liman sallah, a zo a shiga gaban shi a ƙetare sallah. Shine nan malam ya ce mana babu rukhsati fil mururi bayna yadayhi musalli. Wannan babi zai mana bayani akan rahusa. Idan muka ce rahusa shine al-ibaha, halatta abu lidarura, saboda wani hali na darura. Mu kuma a wajen malaman shari'a suna gaya mana ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ba za ka ce ai darura ne, misali kila wani hali ya sa ka haɗa sallah, shi ke nan kawai sai a samu allama shi malam su gani kawai sai ce to shi ke nan ai kuma kullum kullum duk irin wannan ya zama sarmada. Wani rana malam Junaidu misali mun zo muna mu karatu ba mu gan shi ba, hali na tafiya ya riƙa shi, sai ya je wannan kaga kila ya sa shi sai da ya haɗa sallah. Shi kenan duk wanda ka dawo wannan ka kasance da mu, kaga darurar ka ya ƙare. Amma in ka zauna nan sai kai sallah irin da mu. Ina ba ta fahimta. Yau shi ne abin da malamai suke nufi ad-darura tuqaddaru bi qadariha. A wani nafsin kuma sukan ce ad-darura tubihu al-mahzurat, wato darura takan iya halatta maka abin da aka haramta, amma daidai gwargwado. Misali kamar matafiyi sai yunwa ta kama shi kamar zai mutu, ga ruwa a jikin wanda yake da shi, ga lokacin sallah ya zo, ya bar sallah ya sha ruwan domin rayuwanki shi aka fi buƙata fiye da sallar shi. Ina fatan mun fahimta. Saboda ita rai a musulunci alqur'ani ce mana yake wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a. Wanda ya raya ta ita kadai kai ka ce ya raya mutanen duniya ne. To Allah wannan a wajen kishi kenan shi ya zai kare sai ya taimama, amma wannan ruwan ya ije shi ya tasha ne, saboda menene gudun halaka kan ya same shi. To inda kuma ya kasance mai yunwa ne, kaga wannan ad-daruratu tubihul mahzurat. Kaga inda ruwa taimama bai yiwuwa, ko taimama bai yiwuwa, to ga inda ake haɗa ruwa da taimama, ruwan na sha amma.
Taimaman kuma kai. To inda kuma ya kasance matafiyi ne yana tafiya sai bakar yunwa za ta kashe shi, amma sai haɗu da nama gashi an gyara an gwani aka ce amma na mushe ne. Ya sai wannan sai ya ɗibi naman nan ya ci ya sha ruwa ya guzurin daidai inda yana daga can zan iya samun gida. In zai iya cimma gari tun daga inda yake, naman mushe haramun ne a shari'a, amma shi a wajen shi halalun, zai ta cin mushen nan yana shan ruwan shi har sai ya kai inda yaƙinin daga nan wajen to ya shiga gari. To daga nan ko ɗan mushe ya yi haramun. Ad-daruratu tubihu al-mahzurat. Ina ba ta fahimta yawwa abin da shari'a kenan take magana kai. To hadisi na farko malaki cewa wa hadathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbah bin Mas'ud an Abdullah ibn Abbas annahu qala أقبلت راكبا على أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي للناس بمنى، فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت فأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر على ذلك علي أحد. Wannan Imamu ya Ubaidullah al-Laythi ya karɓo daga Imamu Yahya. Imamu Yahya ya karɓo daga babban malamin musulunci Imamu Malik. Imamu Malik ya karɓo daga shehun musulunci malaminsa shine Ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri ya karɓo daga babban malami shine Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba. Wannan yana daga cikin zakakuran malamai na musulunci. Shi kuma domin shi kuma ya shi ne Ibn Mas'ud, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas afwan, annahu qala ya ce aqbaltu rakiban ala atani, wata rana na dawo ina kan jaka ina tafiya, wa ana yawma idin qad nahastu al-ihtilam, a wannan lokacin na kai shekarun mafarki, watan balaga na shari'a, hukuncin shari'a ya hau kaina. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli lin-nas bililan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin yana ma mutane sallah a ina? A Mina. Famarartu baina yaday ba'd as-saf, sai na zo da jakan na wata na shiga ta wani sahu. Fa nazaltu fa arsaltu al-atana, har sai da na kai ƙarshen sahun nan sannan na sauka. Fa arsaltu al-atana, sai na saki watan nan jakan nawa tarta'u, ta je tana kiwo. Wa dakhaltu fi saf, sannan sai na shiga sahu, na haɗu da sahu. La ya ce falam yunkir zalika alayya ahad. Da aka gama sallah a wannan tarin runkunkan sahabban, ba wanda ya ce mun ka ƙetara mana sallah baka kyauta ba. Ya ce tun da suka yi shiru kuwa a gaban Annabi Muhammad, ga shi ya san na yi bai magana ba, ya ce ya halatta. Ina ba ta bayyana Allah. Kaga shi a nan ya ƙetare sallan wane? Mamu wanda suke bin liman. Ina ba ta bayyana. To wannan shine qira'a safa'iyya ta wannan hadisi. Amma qira'a wasatiyya al-azhariyya manhajiyya tana gaya mana hadisi dai ga nan mun ce daga Ubaidullah al-Laythi ya karbo daga Imam Yahya, ya karbo daga Imam Malik, shi kuma ya karbo daga Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma ya karbo daga babban malami Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba bin Mas'ud. Wannan yana daga cikin zaratan malamai na tabi'ai, domin Al-Hafiz Abu Umar ibn Abd al-Barr rahimahullah yana cewa min ladun sahabatun nabi sallallahu alaihi wa sallam ma ra'aytu aliman ash'ara minhu. Yace saboda ilimi da tumbatsa ban taɓa ganin wani malamin da ya kai wannan mutumin Sanin waƙoƙi da iya waƙoƙin Larabawa ba ma duk ya nuna maka shi mutamakkin ne a harshen Larabci. Wasanni na da sakafa da wayewa sosai a addinin Musulunci. Al-Hafiz Abu Umar ibn Abdul Barr rahimahullah haka ya faɗa akan wannan Ibn Utba. Ibn Utba yana daga cikin shahararrun malamai, domin malamai suna ganin addini a hannunsa, an yadda da iliminsa da addininsa, ana karɓa a wajensa, fiƙa ne a musulunci. Ina ba ta bayyana Allah. Shi kuma mai ya karɓo daga babban malami, shine Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas, habarul umma. Ko in kana neman ka samu burjanin tafsirin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kaga Abdullahi ibn Abbas, ko wanda gashi matashi ne ɗan ƙarami, amma saboda himman shi gaban Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai da manzon Allah ya yi masa addu'a da riwayoyi da yawa. Ya ce manzon Allah ya ɗora hannun shi akan ƙirjina yana "Allahumma allimhu ta'wil wa faqihhu fid din." Ya Allah, ka sanar da shi ilimin Alqur'ani, ka ganar da shi hukunce hukuncen shari'a. Ya ce ya ɗora hannun a nan ƙirjina, kawai sai ga sanyinta ina samun ta a doron bayana. Ya ji hannun Annabi Muhammad. Ka gani? Abdullahi ibn Abbas yana ɗan ƙarami manzon Allah ya rasu. Galiban malaman kamar sahabbai ne. Idan ka ɗauki misali irin su Sayyidina Zaid ibn Thabit, wanda shi ne kuma menene manzo Allah ba shi professorship a ne akan ilimin wannan, akan ilimin gado. Manzo Allah ce "A'lamu ummati bil mirath Zaid ibn Thabit." Duk al'umma na ba wanda zai kai ilimin gado. Allah Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya samu wannan shi da Allah sai ya miki fatahi, sai ya zama na duk abin da ya shafi Alqur'ani kusan sahabbai sukan komai da shi marja'i bayan Annabi Muhammad. Ya taɓa cewa, ya ce na rantse muku da Allah, babu wata aya da ta sauka face ni Abdullahi ɗin nan na san a inda ta sauka da dalilin wa ta sauka da kuma me ake magana a kan shi. Ba shi a Alƙur'ani Abdullahi ibn Abbas Allah. Amma har ya bar duniya, Abdullahi ibn Abbas halka yake, yana da halkan shi a garin Makka, domin bayan wafatin Annabi Muhammad ya dawo Makka ya zauna ya karanta. Har malamai suna cewa yana da madarasa a halkan shi musamman, ya keɓance halka na Alƙur'ani, na tafsirin Alƙur'ani Allah. Amma duk da haka ba a naƙalto tafsirin shi mujalladi kaza ba, domin a naƙalto tafsirin ya mujalladi irin wannan an fara shi ne ƙarni na uku galiba. Da wane babban malami imamul mufassiri shine Ibn Jarir al-Tabari, wanda ya rasu shekara 310 ko Allah. To me za ka ce? Kila magamalan gani, kila misali ya je ya fansa tanwirin kabar, ga yi nan tafsirin Abdullah ibn Abbas da mujalladi biyu ko uku ko sauransu. A wannan tafsirin bai inganta Abdullah ibn Abbas da ne ya rubuta. Abdullah ibn Abbas bai rubuta tafsiri da wannan ba. Wanda ya rubuta wannan sunan shi Fairuzul Abadi, mawallafin Qamusul Muhit, kuma babban malami ne su bi, yana ma da littafi a wajen wasu malamai suna cewa yayi sharhin Bukhari. Ina fata an fahimta. Shi ya ce ya ɗaɗɗauko wasu fahimta ne. Abdullahi ibn Abbas ya fassara aya kaza, ya fassara aya kaza, shi ne duk ya dinga tara su har sai da suka zama Qur'ani, sai ya kira shi da tafsirin Abdullahi ibn Abbas. Amma wasu malamai ma suna cewa da yawa a ciki ba na Abdullahi ibn Abbas ba ne. Ina fata an fahimta. Haji wawa ka gane, saboda kada ka je ka ɗauko a ta rikici da kai, kana yaya Ibn Abbas ya fassara, can kuma ana cewa Ibn Abbas ya akasa abin da ka faɗa. A ka gane ba shi ne ya rubuta da hannun shi ba. Allah Ibn Abbas ɗin nan, Allah ya ƙara masa yarda, saboda albarka da alkhairi ɗinsa da himmarsa ba irin namu ba. Bayan sai ya zauna gaban manzon Allah ya yi karatu, ya zauna gaban madarasa ta sai na Umar, to yi kan kuma tashi ya bi sahabbai gida gida. Shi almajirin wane ne? Yayi karatu gaban sayyidina Abu Huraira, yayi gaban sayyidina Abdullah ibn Zaid ibn Sabit. Wata rana ya bi zai sayyidina Zaid ibn Sabit gida, da ya je sai girmama wannan irin yadda ake ce ma malaman mu, Sai ya ga malamin ya ɗan saka ya ƙofa ya kwanta. To in ya ga malamin ya tafi, ya dawo ya zauna a ƙofa. Da ya zauna shi ko malamin ya tashi, har ya tashi ya ta abin da yake yi, yana kullowa sai ya zo ya ga Abdullahi ibn Abbas ga karanta, ga shi na ya dan makale a gindin ƙofa har yana ta gengedi, yana ta gengedi, amma ba ya ta kuma ya tada malamin shi. Da ya zo ya gangi sai ya riƙe shi ke cewa malaka yabna anni rasulillah, ha me yasa baka tada ni ba, kana dan babban annabi Muhammad, me yasa baka yi muna ba? Sai ce a ai an umarce mu mu rinka girmama malamanmu. To a lokacin nan da Ibn Zaid ibn Sabit zai tafiya ne, sai ya zo zai hau kan dokin shi, sai ya je da sauri dan ya ma malami, sai ya je rungume linzamin doki ya riƙe ma malamin nasu ya hau. Ya ce da sai ya ƙara yin miki inkari, malaka yabna anni rasulillah, kai fa dan gidan annabi, kai fa dan kadin annabi Muhammad, kai dan babban annabi, ya kake mun haka? Yace ai haka aka ce mu rinka ma malaman mu. Shi ma ya hau kan dokin nashi sai ya surmayo, sai ya kama kanshi sai ya sumbanta, sai ya ce mu ma haka aka umarce mu mu rinka ma Ahlul Bait rasulillah. Shirkar zai kaga yadda malami ke girmama ɗalibi, ɗalibi ke girmama malami. Saboda menene alaƙan ilimi? Shi al-ilmu rahimun baina ahli. Ilimi zumunta ne, ilimi rahma ne, ilimi jin kai ne. Duk lokacin da ka ji zage zage da wane ne da a'a, to an ije ilimi an ɗauki kan zuciya. Ina fata an bayyana. To Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya mana albarka da albarkacin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine sayyidina Abdullah ibn Abbas annahu qala, sayyidina Abdullah ibn Abbas ya ce aqbaltu rakiban ala atani, na watan na suna in kayo wata rana ina kan atan jaka. Allah namijin jaki ne na sunan shi hamir. Ga kan alqur'ani yana gaya maka wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ka gani a alqur'ani sai saboda ana a maganar aikin ƙarfi ne, kaga sai aka yi amfani da kalmar khailu, dokin da ake zuwa da shi yaki, ake bugawa da shi, ake fita in garban doki shine khailu. Allah to dokin da ya zama sannun ku ba a nan gida ne a dan jaki bayan gida a dawo da shi, sunan shi ne sunan shi shaytan. To ta macen doki ba sunan ta farsu, farsu da larabci. Ina fata an fahimta. Kamar yadda za ka ga damisa yadda za su ce mishi namiru, na macen shi su ce masa labwa, haka kowanne za ka rinka samu yana da irin nashi. To shi Abdullahi ibn Abbas ta macen yake da shi, jaka yake da shi. Kaga ashe malamai sun samo sirrin hawa jaka. Allah ya ji kan babban malamin mu Sheikh Malam Muhammad Dalibi kukan dabiya, Allah ya kara masa rahama. Wata rana yana ba mu labarin babban malamin shi Shehu Malam Na'iya. Daga cikin abin da yake cewa ya ce malamin mu yana da jaka, akan jakan shi ke hawa. Kaga ashe shi ma malam ya samo sirrin daga sahabban Annabi Muhammad. Shehu Malam Na'iya, Allah ya mana albarka da albarkar Shehu Malam Na'iya. Ka Allah ya ji kansu ya saka musu da alkhairi. A to shi ma malam yana da shi wannan. To kaji shi ne yake da faɗi gayi nan a aqbaltu rakiban ala atani wa ana yawma idin, din ya daɗa bayyana maka ya ce a wannan rana ko a wannan lokacin kada na hasu lihtilam. Kada ka ce a akila ai ya wuce saboda yaro ne ƙarami, sai ya ce a'a a wannan lokacin na kai na mallaki hankali na, na kai shekarun da shari'a za ta hukunci a kaina. Kaga a wannan riwayan za mu ga Abdullahi ibn Abbas ga abin da ya faɗa. Idan muka koma kuma za mu iya komawa a Bukhari, za mu samu riwaya daga Ibn Uyayna, shi ma ya ruwaito irin wannan riwaya, amma ina fata mun fahimta don da a wannan bayanin zai zo a hadisin gaba ne. To kaga ya ce wa ana yawma idin qad la hasul ihtilaf, a wannan na kai ma shekarun da shari'a ta hau kaina. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli lin-nas. Annabi Muhammad kaga wannan jumla min haythu bina'atu an-nahwi jumla haliyya. Wa rasul sallallahu alaihi wa sallam yusalli lin-nas. Dole lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ma mutane sallah. Allah biminan ya ce amina Me yasa aka kira ta da Mina? Saboda waje ne wanda ake zubar da jini na ababen yanka. Kalmar Minan an rubuta shi da alif ɗin shi da ya ara, amma min haythu sina'ati sarf yaqtadi an rubuta shi da alif ne, alu baki alga kuma alu baki alga kuma ba akan ya ara ba. Yawa, mu koma mu tabbatar da yawa, ina ba ta bayyana. To shine min ba anan bi Minan. Mina an kira shi ne saboda menene? Waje ne da ake yanka dabbobi. Ka gani? Ga can Allah yana gaya mana cikin suratul Hajj, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Ka gani? Ba jinin bane, ba nama ba, abin da ne da Allah. Shi abin da Allah yake nema kawai al-ikhlas. Ka gani? Al-ikhlas naka, ka zubar da kayanka dabba, shi kenan kayi saboda Allah, neman yardan Allah ne, shi kenan. Ba irin yadda mu za ka gani ba, sai kaga kana da ragon lalle ka sai kaga ai ba zan yanka ba, ko kuma ba za ce malam Mahmud ya zo yanka, sai kaga ana ka iya daura niyya. Allah, wai ne daura niyya? Eh, ai zan yanka ma wani ne, ko ba ka san shi ba, yanka. Shari'a ya nuna mana ana ma abin layyar alada. Wannan alada a yi alama a nan a sake shi, duk inda aka gan shi abin da ake so kai a wannan lokacin ka kama shi ka yanka na hadaya ne ko kuma na wannan ne za a yi aikin ibada da shi na haji. Kaga ba a buƙatar wai ambaton suna in za a yi layya, ba an ce ne wai sai an ce bari in karanta nawaitu to zai haka wane malam ne, wannan ijra'at ne da Allah alba. Kawai abin da ake so bismillah wallahu akbar arrahman arrahim ne ba a so a faɗa. Bismillah wallahu akbar na layya, na san aikin haji, na suna, na mai duka yayi, kai ko kaza ne ya isa, ya isa in ka faɗi bismillah wallahu akbar. Ina fata an fahimta, shi kenan baya buƙata, saboda wanda za ka ambaci sunan nashi ka yanka dabban da sunan Allah, a shi alimun ne bi za su sudu, baya buƙatar furucin. Ina fata an fahimta. Allah, to kaji nan abin da malai yake gaya mana. To Amina, amma yawa a nan ne nake so mu yi abin nan. A riwayan Bukhari inda Ibn Uyayna ya ruwaito, shi ya ce manzo a wannan abin ya faru ne da Ibn Abbas bi Arafa. Allah, Imam Bukhari dai. Akwai kuma riwaya na Imam Muslim, Allah ya kara masa yarda, shi kuma riwayan daga Mu'ammar, shi kuma ya karɓo daga Malik daga Zuhuri, shi kuma an ya shi Mu'ammar an Zuhuri, shi ma ya ce manzo Allah yayi a ina ne, shi kuma ya ce a hajjatul wada, hajjin ban kwana. A nan ne wannan hadisa ta faru. Allah, Imam Nawawi Allah ya kara masa yarda ya ce wancan maganan da Muslim ya ruwaito da ya cewa an yi ki a Arafa, ya ce gaskiya faɗin a Arfa da Ibn Uyayna yayi shaz, wato ya saba ma mafi yawancin ruwaye. Amma wannan wanda ya faɗi cewa Amina ne, za a iya daidaita shi da riwayan da yake an yi shi ne a hijjatul wada. Ina mata an bayyana. Yawwa, shine nan malam yake gaya mana gayi nan a ya ce wa yusalli fa marartu baina yaday ba'd as-saf. Yana zuwa ya ce na koro jakan sai na shiga ta wani sahu, watan gaban sahu, tun da dai ba liman din ba ne sai na shiga ta gaban wani sahu. Ka gani? To kaga abin ban mamaki da ya shiga sahun, ya ta tafiya, ya ta tafiya, sai da ya kora sahun nan ba wanda ya kamo shi ko ya jawo jakan ko ya ɗaga ma jakan hannu, ba wanda ya haka a cikin masu sallah. Ya ce fa nazaltu fa arsaltu al-atana tarsa, sai da na kai ƙarshe na sauka, sai na bar ita jakan ta je ita kuma tana kiwo. Ya ce wa dakaltu fi saf, sannan ina yi daman ina da alola, ni ma sai na shiga sahu. Falam yunkir zalika alayya ahadun. Yace da aka gama sallan babu ɗaya daga cikin sahabban da ya ce min ba haka ba. Kenan wannan yana nuna mana wannan hadisin ashe ƙetara kai ne bin liman sallah ko ke, ashe suturanci shine wane liman. In dai ga liman shi ga can, to.
To din ka zo ka ƙetare wannan sahu, ka ƙetare wannan, ka ƙetare duka, ba matsala ba ne a shari'a. Amma inda aka fiye fi muni, idan liman ne ka shiga gaban shi, to ka saba, ka taka shari'a. Idan mai sallah shi kaɗai ne, ka taka shari'a. Amma in ma mu ne, babu laifi. To kenan kaga yanzu ya kamata sai mu saurara, mu sauƙaƙa. Wani lokaci sai kaga mutum kila ya hango waje daga cikin masallaci, kuma shi gashi ba a cike wajen ba, ko kuma nan kun zo kun cike a ƙofa. In ya aka ya ce zai tsallaka ko sai kaga ma mu ana haka wai irin fita bayan mu ɗin nan fita. To me zai hana ka bacci ya wuce ta gaban naka? Tunda in ya wuce ta gaban naka ba ya warware maka sallan ba. Ina fata an fahimta, ba ya warware sallan ba ne, domin shari'a ta ba da dama. Duk da riwayan Imamul Bazzar yana da tabbatar mana da wannan. Imamul Bazzar, Allah ya kara masa yadda, yana cewa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yin maqtu' wa laysa shay'un yasuruhu. Yace wani lokaci manzo Allah har hamsu salawat ma yakan yi shi a matsayin shi na liman, ko suturan bai sa ba, suturan ma bai sa ba. Yace manzo Allah yakan yi irin wannan. Ina maka aminta. To ya kamata mu gane shi sa sutura daman sunna ne, amma kai a matsayinka in dai kana bin liman shi kenan. Kenan da in dai ba gaban liman ne ya ketara ba, kai mamudin ya zo ya wuce ta gaban ka, babu komi, babu matsala in dai mamu ne. Amma banda mai sallah shi kadai, banda kuma liman, ba a yi wannan. Ina fata an gani ta. To ka ji wannan Allah. To wannan malamai sun saɓani. Wasu malaman suka ce nan abin da Abdullahi ibn Abbas ya fahimta, rashin inkarin yana nuna miki halaccin cewa kenan wucewan ba matsala ba ne, wucewan ba matsala ba ne. Wasu malamai suka ce eh, idan a abin hawa ne ba, amma in a ƙasa ne muna buƙatar dalili in a ƙafa ne. Da yawa daga cikin malaman hadisi da suka dawo suka ce a to ai min babin aula wanda aka ce ya wuce a abin hawa, ai galiban mai kafa ne, mai kafa ne wanda yake kan wani abu. Duk haka in har an yi shari'a ta yi salon gwame da abin hawa, to ai min babin aula ai abuwa ga wanda yake mai kafa ne, domin ita wancan dabban ba dole ba ne a ce kafanta sai an akwai tsarki. Amma mai alwala ko da ya zo ya shigo masallaci ya ƙetare sahu, kai ne ka san kana da garantin wannan yana da tsarki. To don haka shari'a tana ganin babu laifi ga mutum din yayi wannan. Ina fata mun gane. To Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Hadisi na gaba yake cewa haddathani an Malik annahu balagahu anna Sa'd ibn Abi Waqqas kana yamurru bayna yaday ba'd as-sufuf was-salatu qa'ima. Allah Imamu ya karɓo daga Imamu Malik, ya ce annahu balagahu daga CA balagat na Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Abi Waqqas yana daga cikin manya manyan sahabban Annabi Muhammad, bal yana daga cikin asharatul mubashsharuna. To Allah mu gyara kalmar nan, asharatul mubashsharuna bil janna, ismu maf'ul, ba mubashshiruna ba, kuskure ne wannan. In kai ma shinu kasra, shinu din yana da fatha. Yana daga cikin mutum 10 da manzon Allah ya ce musu ɗan aljanna ne garanti tun suna duniya. Shine wannan sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqas, kuma shine a tarihin musulunci farkon wanda ya jefa kibiya da niyyar yaƙi a wajen jihadi fi sabilillah. Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas kada yamurru baina yaday sufufi, yakan zo ana sallah ma ya rinka shiga sahu, zai wuce sahun mabu sai ya rinka bi ta gaban su, wassalatu qa'ima, lokacin kuma ana kan yin sallah, ana kan yin sallah. Da yawa daga cikin a'imma wanda suka yi maganganu akan wannan, akan kamar Imamu Malik, saboda tsaban fiqhu da Allah ya hore masa, ina son ya ce mana shi kenan idan sayyidina Abdullah ibn Abbas ya zo ya wuce akan abdabba, sahabbai ba su inkari ba, shari'a ya nuna cewa wannan ya halatta, kenan ya rage muku kuma ku kiyasta. Shin yanzu da za mu samu wani misali ya zo sai ya zama na kawai kila sai ya biyo a keken shi, sai ya gitta sahu, Ko misali matsalan yanzu yadda muke fuskantar Ramadana ɗin nan, in an zo sallar tarawihi wani lokaci sai kaga har kusa da hannu. To misali an zo irin nan, mutum ya zo da ƴan mashin ɗin nan nashi roba roba sai ya wuce, shin wannan shi ma yana yayi kiyasan ga wancan? Ina fata an bayyana. To me zai kuma tabbatar mana da fahimtar Imam Malik na so ya ce mana in me inda kafa ne ma ya bi, saboda kawo wannan asar din na Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce gayi nan da kafan shi yake bi, kuma in ya bi ba ku komai. To din kaga haka, don haka bai kamata a ce mutum yana faɗa ba in dai har kana bin liman, domin inda saɓani yake a wajen malamai, saɓani ne wanda zaka ga shin wai liman ne suturanka shi kan kanshi ko a'a suturan liman. Wanda ya ɗauki cewa suturan liman shi ne suturan shi, to idan aka ƙetare sallar liman, idan sai ya zama da sallar ta taɓa na liman ta taɓa nashi. Amma wanda ya ɗauki cewa a'a liman kanshi shi ne suturan shi, to kenan sallar sai dai ta taɓa na liman, ita ba ta taɓa nashi ba. Ina fata an fahimci wannan. Yawwa, to nan kuma zai kai mu inda za mu zo, kila akwai wani asar, akwai hadisi ya zo na sayyidina Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari sahabin Annabi Muhammad, Imam Muslim ya ruwaito a hadisin shi a sahih naki, yana cewa taqta'u salata al-mar'atu wal kalbu, taqta'u salat al-mar'atu wal himar wal kalbu al-aswad. Wani riwaya yana cewa abu uku suna yanke ma mutum sallah in suka ratsa. Mace idan kana sallah ta zo ta ratsa. Sannan abu na biyu shine mene? Jaki in ya zo ya ratsa masa. Abu na uku shine bakin kare in ya zo ya ratsa. Sai wani babban malami ana kiran shi Sayyidina Abdullah ibn Samit, sai ya ce mishi ya Aba Dharri, fama lil kalb al-aswad min al-ahmar wal asfar. Yace me yasa, menene laifin an ce karnuka mana gaba ɗaya, me yasa aka keɓance bakin kare kadai banda ja banda kuma mai roɗi roɗi? Ka san karnukan ma suna da sunayen su. Yanzu da za ka samu mafarauci sai ya ce maka fari kare mai ja da mai ɗugon fari da farin nan shi ma yana da sunan shi bare. Yawwa, na tuna suna cewa bare. A sai malam ka zauna da kowa don ka iya. Idan da jaki ne shi kuma mai fari da ɗilli-ɗilli ba, a shi kuma ba bare sunan shi ba. Idan ya zama da mai fari ne da ɗilli-ɗilli, zai iya zama ka jaki kala huɗu ne. Akwai aura mai ja, akwai akaza mai baki normal jaki, akwai kuma goho mai bakin baki, akwai kuma menene akaza mai ɗilli-ɗillin fari, akaza sunan shi. Amma in kare ne ba, a'a shi wancan bare. Ina ba ta an bayyana. To a nan sai yake ce miki irin wannan tambayan da kai, yamna akhi, sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an mithli ma sa'alta. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكلب الأسود شيطان. Yace na tambayi manzon Allah mene bambancin, mene zunubin bakin kare ga ja ga bare ga wane ne? Sai manzon Allah ce kai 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 da bambanci, bakin kare shaytani. Yace to ka ji dalili. To shin wannan hadisi gashi a Muslim ingantacce, ga kuma na Muwatta ya ce da jakin ma aka zo kuma sallan an ce ya inganta. Malamai sai suka ce to wannan na Muwatta shine nasikh, shine wanda ya goge wancan hukunci. Wato hukunci in mace ta tsallaka, in hukunci in jaki ya tsallaka, hukuncin in bakin kare ya tsallaka, wannan an goge wannan hukuncin da wannan abin da ya tabbata na Abdullahi ibn Mas'ud, musamman ma ya kasance a hijjatul wada'i ne, hajjin bankwana da manzon Allah ya wanda daga gare shi bai ƙara yin wani ba. Kuma a wannan ne muka ji na cewa khudu anni manasikakum, ku riki ibadan ku fa a wajena. To kaga shine mutaakhir, don haka wannan shine nasikh. Wancan duk da hadisi ne ingantacce a cikin Sahihu Muslim, amma hukuncin shi mansuhi, an goge. Ina fatan an fahimta.
Ina ba ta fahimta. To yanzu dan kana sallah sai matarka, misali kuna sallah da wani, sai matarka ta ƙetare sallah, sallah ta inganta. Ko kuma kana cikin yi bam sai wani kare ya zo ya wuce, sallah ta inganta. Ko kuma abin da ya shafi wannan, lura da wannan hadisin, domin ka ga Abdullahi ibn Abbas ga shi ma akan jakin, jakan ne ake kai, amma kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa ya mayar ba. To Allah an bayyana ni yawwa. To shine nan hadisi na gaba yake cewa qala Malik, Imam Malik zai mana fashin baki, ya ce wa ana ara zalika wasi'an. Man Malik ya ce ai ina ganin wannan watan abu ne ja'i. In ka ji ya ce maka wasi' a ɗabi'an Imam Malik a riwayoyi kuwa ka iya ce maka wa zalika wasi'un, yana maka nufin wannan halas ne, ja'izi ne. Yace ƙetare sahun mai mamu, ya ce a zalika wasi'an, ina ganin wannan ja'izi ne, amma yaushe? Idza uqimatis sala, idan an riga an tsaida sallah. Wa ba'da an yuhrima al-imam wa lam yajid al-mar'u madkhalan ila al-masjid, lakin kuma da liman ya riga ya yi harma ya ce Allahu akbar, shi kuma mai ƙetarawan bai samu wata hanyar da zai bi ya shiga masallaci ba, illa baina sufufi, sai tsakanin sahu, wannan babu laifi, babu laifi. Ko yayi hakan ja'izi ne, sallan wanda aka ƙetaran tayi, shi kuma ba yi da zunubi. Ina fatan an fahimta. Haka Imamu Malik ya gaya mana, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisi na kusa da ƙarshe yake cewa hadathni an Malik annahu balagahu anna Ali ibn Abi Talib qala la yaqta'u as-salata shay'un mimma yamurru bayna yaday al-musalli. Wannan shi ma yana daga cikin balagatu na sayyidina Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yana gaya mana cewa annahu balagahu, lallai labari ya isar masa, anna Sayyidina Ali ibn Abi Talib, amirul mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance yana cewa la yaqta'u salata shay'un. Shi a wajen Sayyidina Ali ma yana cewa ne babu wani abun da wai din ya ƙetara maka sallah zai sa sallar ka ya lalace. Gayi la yaqta'u salata shay'un mimma yamurru, duk abin da ya ƙetara maka sallah ba yi da alaka da ɓata sallarka. Mimma yamurru baina yadayhi musalli, duk abin da ya wuce gaban ka mai sallah bai ɓata maka ba. Sabanin wancan hadisi na wanda aka ce da mace da kare da jaki in sun wuce suna ɓata sallah. To ina manta ne na manta. To kaji wannan kenan. Hadisi na gaba yake cewa hadathi an Malik an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah أن عبد الله بن عمر كان يقول لا يقطع الصلاة شيء مما يمر بين يديه المصلي. Wannan Imam Malik Allah ya kara masa yarda ya ruwaito daga babban malamin sa Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma ya karɓo daga Salim dan Abdullah, watan jikan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce anna Abdullah Ibn Umar, lallai babansa mahaifin sayyidina Abdullah Ibn Umar, kana yaqul, ya kasance yana faɗin cewa la yaqta'u salata shay'un, ba fa wani abu da yake bata sallah mimma yamurru baina yadayhi musalli, daga mujarradin kawai wannan abin ya zo ya ƙetare sallah, baya bata sallah. Kenan kaman a nan fatawan amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib da sayyidina Abdullah Ibn Umar, da wani riwayar idan muka koma wasu littattafan, wannan irin nafsin ya tabbata ga Sayyidina Usman Ibn Affan. Sayyidina Usman Ibn Affan shi ma yana daga wannan wanda yake ganin la yaqta'u salata shay'un mimma yamurru bayna yadayhi musalli, an kuma ruwaito shi ga amirul mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab. Kenan waɗannan jigajigan sahabbai na gaban Annabi Muhammad, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali ibn Abi Talib da ɗansu sayyidina Abdullah Ibn Umar, suna ganin mutlaki a shari'a in dai sallan mamu ne ko kuma kai ne sallah ne munfarid ko Imam, duk wani abu ya ƙetare sallanka A'a, bai bata maka sallah ya rubuta sallah ba. Sai dai ya zama da menene, in mutum ne ya zama da yayi sako, idan kuma kai ne ka je kai a inda ba a ce ba, saban ya zama da kun yi ku biyu. Kamar yadda malaman mazhaban Imam Malik jiya suka kawo mana watan bitafsil kala huɗu. Ina fata an fahimta. Shi game da abin da ya shafi sallah ko a hadisin jiya inda Imam Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in aba falyuqatilhu fa innahu shaytan. Idan mutum ya zo ka nuna miki cewa sallah kake yi, ya ƙara dawowa ka ƙara nuna miki, manzo Allah ya ce to falyuqatilu a nan bi ma'ana ka ƙara nuna miki watan da ƙarfi wanda ba zai nuna cewa ya gane cewa fa sallar kake yi. Gaba ɗaya a nan al'umma sun fahimci cewa ba ana nufin wajibi ba ne kai faɗa da shi. Sai mazhaba guda ɗaya, ita ce mazhaba ta Abu Dawud az-Zahiri, wanda Sheikhul Islam Ibn Hazm Zahiri a Maghrib, shi kuma Abu Dawud az-Zahiri, Ali Abu Dawud az-Zahiri a Maghrib, su ne suke da fahimtar wannan wujub ne. Ina fatan mun fahimta. To kaga dai girma na shari'a, Allah daman yana gaya mana wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim. Allah bai sanya mana a addinin mu ya zama mun samu wani tsanani ba. Kaga gashi an nuna mana cewa sauƙi ne a ce baitan an ce haramun ne, to akwai kuma inda an yi mana sauƙi za mu iya ƙetare sallah ba tare da wani matsala ba idan na mamu ne. Idan kuma ka lura da duk a irin na Imam Malik ya ce idan lam yajid madkhalan ila al-masjid, in ya zama ba hanyar da za ka bi ka je masallaci, kenan ba zai yiwu kuma ba. Aka san mafhumin maganar da akwai hanyoyin da za ka yi ka je inda za ka yi, inda za ka bi, akwai hanyoyin da za ka bi ka shiga masallaci, ka ce a kawai bari in dawo tun da dai shari'a ta ce ba komi, bari in je in kaita da sallah nan in dan ji dai abin da ake yi. A'a, ba ka yi haka ba. Allah man Malik ya ce sai in baka samu hanya ba, amma in kana da wani hanyar ba ka zo ka ketara ma mutane sallah. Kai kuma wanda ake yi ba kawai da ya zo ba, irin kila shi ya zo da sauri bai ga hanyar ba, kai ka gani yana zuwa kawai ka nemi ka ɗaga hannu ka dunkula hannu yana kana neman ka kai mar a'a, sai ka bar shi, in ya wuce shi kenan. Sai dai in an tashi ne sai ka iya keɓance shi kai mara nasiha, ya kamata ka rinka lura ne tunda da wani hanyar ba dole ne sai ka ƙetare wannan ba, ko da shari'a ya halatta maka. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mu dace. Wannan sai wannan nan ƙasar guda biyu wanda daga su ne za mu ƙara. Malam ya cewa babu suturatul musalli fi safari. To idan kuma mutum yana halin matafiyi ne fa, yaya suturan shi zai kasance? Mun yi bayani akan sutura da yadda ake samun ta. Ma na ya ce hadathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Abdullah Ibn Umar kana yastatiru bi rahilatihi idza salla. Wannan Ubaydullah al-Laythi ya karɓo daga Imam Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Imam Malik ya ce annahu balaghahu, labari ya isan masa anna Abdullah Ibn Umar, sayyidina Abdullah Ibn Umar Allah ya ƙara masa yarda, kana yastatiru bi rahilatihi. Wani lokaci idan zai yi fitira, to in dabbar shi tana kusa da shi sai ya mai da ita kamar ita ce fitiran, sai ya zama na yana sallah yana duban alƙibla, amma ita tana damai shi, amma ba ita ne yake kallo a alƙiblan ba, ta ɗan karkace kaɗan, shi kuma yana duban nan. Wannan malamai sun yi maganganu akan wannan hadisi, wannan asar da yawa, amma dai jumhurul a'immatul muslimin suna ganin wannan ja'iz ne, ka iya yi da abin hawanka. To walillahi masalul a'la, yanzu kana da mota ka iya yi da wannan ja'iz, domin shi ma a nau'i ne na abin hawa. Idan wancan za ta iya tafiya ta bar mai sallah, wannan ba za ta iya ba. Kuma daman abin da shari'a take so, abin da za ka ije ya zama fitira, abu ne mai dawwama a wajen. Ina fata an fahimta. Allah to in kuma wanda yake da irin ƴan roba roban nan namu ne ba Allah, shi ma sai ka ije ta sai ya zama fitira, sai ka ije ta a dama amma ta kankarta ce ma alƙibla, sai kuma kana duban alƙibla, musamman ma tare za ta zama maka kuma garkuwa, irin wanda suke zuwa suna cire ma mutane, ana ɗauke su kan ana ɗauke ₦5. Ina ba ta fahimta. Yawwa, shi ma ja'iz ne, ya halatta.
A iya yin wannan lura da irin abin da a'imma suka kawo, mu kuma daidai da based on yadda muke rayuwa da ƙarafunan hawan mu, su ne dabbobi, su ne dabbobin abin da su suka hawa na dabbobi. Allah. Hadisi na gaban yake cewa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa anna abahu kana yusalli fi sahara ila ghairi sutratin. Wannan hadisi Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Hisham ibn Urwa, ya ce anna abahu, lallai babansa shine wane? Shine baban watan Hisham ibn Urwa, Urwa ibn Zubair kenan. A shi kuma kana yusalli fi sahara, inda ya je yana sallah a wajen sahara, cikin daji kenan ko sahara, kaga nan baya tunanin giftawan wani, saboda sahara in ka je zaka ga kai kanka kana Allah Allah ne ka bar wajen, ga zafin rana, ga tsakuwa, ga rashin ruwa, ga rashin ruwa, ga wannan. To idan har ya kasance mashi Urwatu bin Zubair yana sallah a sahara, to ya kasance da yana yi ne ila ghairu sutrati, ba ma ya sa wani sutura. Saboda me yasa shi kuma a nan ya samu yaƙinin cewa babu wani wanda zai zo ya gitta a gaban shi. Ina fata an fahimta. Kaga walillahi masalul a'la. Kaga kamar a yanzu misali kai ne kana sallah a sitrun naka, sai ya zama da ƙofar shi na bayan ka rufe, kuma ba wani ƙofa ne cikin wanda wani zai shigo ba, kaga kana da yaƙini kawai shi kenan, ko kuma wancan ƙofar ma ka rufe, shi kenan sai ka kama sallar ko baka sa sutura ba. Lura da wannan, me yasa Urwatu bin Zubair ke haka? Saboda yana da yaƙinin cewa ba wani abu da zai gitta ta gaban shi, domin sahara daji ne fako wanda babu kowa abu. Shi ma in ka shiga irin wannan ɗakin ka ne babu kowa, ba wani abu a nan, ka iya yin sallah saboda ba wani abu da zai gitta maka a wannan lokacin. Amma idan ƙofar na buɗe, yara za su iya shigowa, uwar gida za ta iya shigowa. A'a, sunna ne kuma sai ka samar da shi wannan fitira ɗin, ko kuma ka matsa sai ya zama jikin bango shi ne fitiran. Ina fatan an fahimta. To wannan shine abin da muka tattauna a kai, da fatan Allah ya dace da mu. Ina ganin za mu dakata a nan, inda ƴan tambayoyi mu amsa, in ba su ko mu tashi mu sallah, da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad.
An rubuto tambayoyi guda.
To annabi Allah ya sa.
Tambaya na farko ce, assalamu alaikum. Yace malam, mata ta ce na neme ta da daddare sai ki yarda. Raina ya ɓaci, da gari ya waye na ce mata in dai na haifi cikin uwa da uba sai na yi wata ban kusance ta ba. Bayan sati ɗaya kuma sai muka sadu. Dan Allah malam, menene hukuncin wannan furuci da na yi?
Ya to shi magana akan aure tsakanin mata da miji, ya kamata a rinƙa yin haƙuri da juna ne, san cewa bautan Allah ake yi, kowannen su yana da haƙƙi da junan shi. Alƙur'ani ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Su sutura ne mutunci ga maza, maza ma sutura ne da mutunci gare su. Sannan alƙur'ani na daɗa gaya mana wa qad afdha ba'dukum ila ba'din, sashin ku ya taro kai da sashi. Duk wannan ana so ne a nuna mana idan aka ce auratayya tsakanin mace da namiji, to abu ne wanda an riga an zama ɗaya, shari'a ya halatta musu. Shi yasa shari'a ma bai sanya tsiraici tsakanin mace da namiji ba a wanda suka zamo ma'aurata, wanda a shari'a ta tabbatar ma matan shi ne mijinta ne, saboda duk wanda ya rasu a tsakaninsu shi ne ya fi cancanta da ya mishi wanka fiye da uwansa da ubansa. Misali mace ta rasu, mijinta shine aula ya mata wanka, ya mata sutura, in ma ya ce shi zai ja limancin sallan, mu ce miki faddal mu je. Ina fata an bayyana. Sannan haka nan ita ma inda in ta rasu shi zai mata ko kuma ita ce mishi, duka wannan ja'i. To inda ya zama na auratayya ya kai ga irin wannan, har miji ya kusanci matan shi masu ta kaurace man, to ya kamata ya faɗakar da ita ne. Domin Alƙur'ani ya ce fa'izuhunna wa hajruhunna, ku yi musu wa'azi ne a matakin farko, a mataki na biyu ku ƙaurace musu kafin a kai ga bugu. Bugun nan fa gairu mubarrahin aka ce, gairu mubarrahin.
Zai wasu malaman ba cewa suke an ce ne a yi shi da hannun babbar riga, kaga ce nan ma ba a so a yi dukan ba kwata kwata. Ina fatan an fahimta. Allah idan ya zama da bata sani ba, to ya gaya mata haƙƙin Allah da huturan da ke ciki. Domin wasu hadisai suna tabbatarwa duk macen da mijinta ya kira ta ya zuwa shimfiɗansa, ta ƙaurace miji, ta bijire ba tare da tana cikin wani yanayi na rashin tsarki ba ko kuma wani yanayi na rashin lafiya ko abin nan, to za ta kwana ne Allah ya saukar da mala'iku na musamman da suka kwana suna tsine mata albarka. Kaga in ta mutu a wannan daren, kaga akwai bala'i kenan, ba abu ba ne mai wahala a wajen Allah ta zamo ta shiga wuta, wa iyazu billah. To Allah, kai kuma namiji da aka yi wannan shari'a ya kawo maka mataki, kai mata wa'azi, in bata ji ba aka ƙara kaiwa wani lokaci, shi ne menene ka ƙaurace mata, in tana nan ka koma nan ka ji zafin abin, in ya wuce shi ne za a ɗauki wancan hukunci na uku. Allah, to shi kuma daga zuwa shi ma sai ya lafta kuskure irin wancan. Idan ita ta yi bisa kuskure ne, shi ma ya lafta kuskuren da ya fi, sai ya rantsuwan cewa sai ya ƙaurace mata. Ƙaurace ma mace fa yana da kuskura, domin a shari'a duk wanda ya ƙaurace ma mace ta kai wata 4, to a ƙa'idan shari'a za a je a kai ma alƙali, alƙali ya tabbatar da cewa aka ba shi dama ya nemi magani, ya wane ne ya wane ne, bai duk dai abu bai canza ba, to raba aure ake. To shi wannan sai ya ce ma kanshi ya yi rantsuwan cewa wata ɗaya, sai kuma ga shi haka bai yi ba sati ɗaya kuma ga abin da ya faru. Wannan kafara ce take kanshi na rantsuwan da ya yi. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمان، لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. Sai ya ciyar da miskinai guda 10, ko ya yi azumi, sannan kuma ko ya nemi ko ya yanta baiwa. Amma dai mafi sauƙi a gare shi sai je sai abinci ya kafaran wannan rantsuwa, domin rantsuwa ne ya yi shi bisa ganganci kuma da gangan, sannan kuma ya zo bai cika wannan abu. Duk da cika shi ba daidai ba ne a shari'a, amma idan kai nuzuri abu a shari'a kuma ya zama abin da laifi ne kuma ka zo ka ƙara wani laifi, sai an ladabtar da kai da kafara. Ina fatan an fahimta. To Allah ya samu dace, Allah ya mana gafara. Amma dai ya kamata mu kaurace mu irin waɗannan, mu cire waɗannan tunanin a tsakaninmu da mataye. A yi haƙuri da su, manzon Allah ya yi haƙuri. Kai mata ƙwaya ɗaya ka kasa haƙuri, hali ɗaya ka samu wallahi tallahi abu kaza na wata ɗaya, to me za ka faɗi kuma da kai da aka ce kai koyi da Annabi Muhammad, wanda ya zauna da mata 11 ba tare da ya ɓata musu ba, kowace tana ganin ita ya fi kyautata ma, saboda tsabar iya zamantakewa na Annabi Muhammad. Sai ya kamata ga Allah mu yi haƙuri, su ma matan su yi haƙuri, dukanku wal yasfahu wal yafu wal yafu wal yasfahu, kowanne ya afuwa ya rangwame ya kau da kai. Allah ya mana gafara gaba ɗaya.
Sai tambaya ne ce, assalamu alaikum, idan Allah malam ne hukuncin wanda ya sadu da matan da ta gama jini amma ba ta wanka ba?
Ya yi kuskure, duk da saɓanin malaman fiqh. Mutum ne, mace ne tana hali na haiba ko period kamar yadda suke cewa yanzu, sai ya zama na jininta ya ɗauke, wato ta ga ƙasatul baida, wannan ruwa da yake nuna cewa tsarki ne, ko kuma ta ga jufu, bushewar abin da ta shigar da shi. Kafin ke wanka, a hakika a shari'a ta yi tsarki hissi, watan hissi na ma'ana, amma ba ta yi shi practically ba. Sai ya zamana ya gaza haƙuri a wannan, sai ya kusance ta. Bai yi abin da yake watan ya yi haramun mai girma ba, amma ya yi tabka kuskure a shari'a. Domin me yasa matsalan akwai saɓani ne.
Mazhaban Zahiriya su suna ganin cewa mujarradin in dai ta yi tsarki ko kafin ta taɓa ruwa ce wanka, ai ta tsarkinta ya dawo, ta halatta ga ba ga wannan ga mijinta. Su kuma malaman jumhur suka ce a'a, ai Allah ya ce hatta ya tsahur, har sai ta yi tsarki. Su sun fassara da hatta ya tsahur ne. Su kuma jumhur suka ce ai akwai hatta ya tsahurna, har sai sun tsarki, bai ta ɗaukewan jini, tsarki na wanka ake nufi. Kenan wancan in ya ɗauki fahimtar mazhaban zahiriya ne shi kenan, amma dai a wajen malamai ya yi kuskure, ya istighfari ne hukunci shi zai ta istighfari ne kuma kare ya ƙara aikata haka. In ya ƙara ya yi aiki da gangar, to wannan kuma ya saba ma Allah. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace.
Malam, game da maganar sutura nan, idan mutum yana bin liman, wanda ya bi liman, to sai zamanta akwai rakokin da suka kubuce masa, kuma yana kan hanya, sai zamanta da yake bin liman ɗin rako'in da suka kubuce masa, sai ya tashi yana bayarwa. Ba laifi a bi ta gaban shi? Kuma sannan malam, akwai jan hankali da nake so idan mutum kamar aka yi sallah na farko, sai mutum yana kan hanya ko kuma wajen ƙofa ta inda ya san dole a bi, sai ya tashi ya tada nafila.
To, a mutum ne ya zo yana bin liman, liman mun ce shine fitiran shi ko, sai ya zama ya samu raka'o'i biyu ne, liman ya ce assalamu alaikum ko ɗaya, ya tashi na suka sowa, to yaya a iya bi ta gaban shi? Ba za a bi ba, ya zama mai sallah shi ɗaya a wannan lokacin, domin ya fita daga cikin da'irar liman. Ina fata an fahimta. Shi ma ɗin in so samu ne sai ya ɗan tsallaka inda zai samar ma kanshi sutura. Wannan abin da ya dace kenan. Sannan sai magana na biyu, da yawa akan samu mutane sai kaga mutum sai ya sallah a bakin ƙofa, da an zama sallah kawai sai ya tashi ya kama nafila a bakin ƙofar kuma inda mutane za su fita. Wannan kuskure ne na shi, domin idan ya zama da mutane ba inda za su fita sai ta wannan ƙofar, to za su bi ta gaban sallar shi, kuma shi ne mai zunubin ba su ba. Ai malaman mazhaban Imam Malik jiya sun kawo mana wannan siga daga cikin matsaloli huɗu da suka kawo. To ya kamata mu gane wannan ba daidai ba ne. In za ka yi nafilanka ba a ce ka kuntata mu al'umma ba, sai ka koma gefe ka bar hanya, ko kuma ka fita jikin masallaci, garun masallaci zama sutura a gare ka, ko kuma ka koma gefe inda bai da alaka da hanya. Wannan shine abin da ya fi dacewa, da fatan Allah ya dace da mu. Farman Annabi Muhammad. Malam yana tambaya ba laifi in ka bi ɗan shi'a sallah? Shi mai bid'a idan ya kasance yana bid'a, ɗan shi'a ɗan bid'a ne. Idan ya kasance yana yin shi, yana kira a gare shi kuma yana ganin shi ne mafita, wasu malamai sun ce kada ka bi shi. To amma daga cikin a'imma kuma akwai wanda suka ce a'a, in dai yana yin abin shi ne da yana nuna maka cewa shi ne kaɗai mafita ba, shi kenan kai sallah a bayan shi wa alaihi bid'atuhu. Haka Imamu Hasan al-Basri yayi wannan fatawar da wasu daga cikin a'immatul hadith. Ina fatan an fahimta. Amma in dai ka san shi ne, ka rabu da shi, ka je ka bi ɗan uwanka al'umma. Domin ba wai mu matsalar mu da su ba a furu'a ba ne, har aka wajen i'tiqadat akwai abubuwan da suke i'tiqadin shi wanda kai ba za ka yi shi ba. Ina fatan an fahimta. Abu ba za mutum in dai da wani masallaci ne je can ya iya rabu da su. Yawa.
Kamar masu cire takalmi
Eh, wai me cire takalmi ya sutura da shi?
sannan ya sutura.
Ai da kama ba ta yi ba alaga su malam. Malaman mazhaban Imam Malik, mu Malikawa ne, cewa suka yi sai ya kai haddin zira'i. Sannan kuma in ya kai a ya zama a tsaye yake, kaka ce kuma to ai ya kai zira'i bari in kwantar da shi. A'a, ya tsaya a tsayen kuma ba ya daidai shi daidai inda za ka sujjada ba, ai dan kauce kaɗan a ɓarayin dama. Ka gane? Amma mazhaban Imam Shafi'i kuma ya halarta da takalmin za ka gani. Sai za ka gani in kana cikin Jami'ul Azhar, musamman ka shiga masallacin ne, in aka ce maka lokacin jarabawa ne, da an ce sallah da mata da maza kowanne yana zuwa wajen, in maka hankali ba sai ka zo za ka ƙetara ma wani sallah, saboda da yayi haka kawai shi littattafan shi ma kawai wanda ya ɗauko zai jarabawa kawai sai ya shige shi, sun gama mishi sutura, sai ka yi ya kama sallah a gefe.
Saboda su Hanafawa ne, su ko Shafi'awa ne, su ko Hanafawa fa kawai a gaban shi ma in ya dan yi wani drawing haka, yayi wani zane, in dai zaka gane zanen sai ce sutura ne. To mu ko Imam Malik ai ko gini ne kai a wajen, in dai bai kai haddin zira ba, bai yi ba. Ina fata an bayyana. Yawwa, kuma ma riko da malikancin a nan shi yafi. Yawwa. Ala amma shi.
Kamar irin ko sallah na wanda ya sama in ya sani liman na sallah ba wani abu ya kuce masa. Kamar irin masallatan juma'a da ake na idan ya hana irin wani abu ne ya cikin juma'a ne.
Na.
To su tashi ne ɗaya su ɗan ko suna irin gaugawa tashi ne suna jijjigita a to shin ya zai zama su hukuncin wannan ya da laifi ne laifin gare su ba su.
Mai bin liman kamar a masallacin juma'a sai ya je ya samu ɗaya, to sai ya tashi zai cika, so kawai mutane suka taso, ai wannan bai da kudura, bai da abin nan, ka gani? Amma shi ma ɗin akwai sakaci irin nashi. Masallacin juma'a bai kamata ka rinka yin sakacin da har za a ce liman yayi huɗu ba ba ka ba. Ka gani? Akwai hadisi ya inganta ga Annabi Muhammad, da zaran liman ya fito ya hau kan mimbari akan naɗa list na wanda suka zo juma'a gaba ɗaya, wanda suka samu juma'a a lallaɗin su. Kai dai ga ka dai kawai ka zo ka samu sallah raka'a biyu, shikenan ka samu sauƙin an rage maka biyu maimakon kai a zuhur huɗu, shikenan. Amma list ɗin wanda suka yi juma'a an riga an tafi da shi. Ka gani? Tun ana ba da girman lada kamar giwa da wane ne aka zo kai, to kai ko kwan bai samu ba, kai ko bawon ba shi bai gani ba. Ka gani? To ya kamata mu gyara irin wannan. Allah ya gyara mana alfarman Annabi Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.